Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rumfar kara
kashi na 17.
Assalamu alaikum. Daga can Fu'ad ya amsa, sannan ya gaishe ta. Ta amsa a mutunce, ƙarshe ta miƙa Adam wayar. Sallama suka yi ya kashe. Waye ne? Ta nemi ba'asi da murmushi. Shi ma ɗan murmushin ya yi amsa. Fu'ad. Wanda dai na sani? Ta tambaya da mamaki. Ya gyaɗa mata kai kafin ya labarta mata yadda suka yi. Ta yaya? Yaushe suka ɗinke har haka? Tiriyan tiriyan Adam ya bata labarin komai tun daga farko. Umma ko banda murmushi babu abin da take zabgawa. Ƙarshe ta yi hamdala ga Allah. Sosai ta yi mishi nasiha akan ya cire komai a ransa, ya rungumi Fu'ad kamar ciki ɗaya suka fito. Ba ruwanka da alaƙarsa da mutane biyun nan, Hayatu da Salma. Ka ƙaunace shi domin Allah, da zuciya ɗaya. Allah ya muku albarka. Amin Umma. Gaisuwa irin ta kurame Maryam ke mishi, har sai da ya ta ce, "Baba, ana gaida ka." A sannan ne ya ɗan yi firgigit. Ya amsa yana mata alama da hannu. Murmushi Maryam ta yi, wanda ƙarar ya ƙara ganin kamanninsa da ita. Ƙirjinsa ke dokawa, har suka miƙe suka fita bai iya masa addu'ar a zo a gani ba. Ita kanta Maryam sai da ta ƙara juyawa ta dube shi kafin suka fita. Kanta ciwo yake. Ita ta yi wa ya alamar su tafi, dan ba za ta iya zaman ƙwaƙwaran mintuna a nan ba balle awanni. Daga ta tana fuskar dattijan sai ta ji ta rasa sukuni. Ta kuma kasa gane abin da ke sanya ta jin abin da take ji. A ɓangaren injiniya kuwa, ƙuryar ɗakinsa ya shige ya turo ƙofar. Ya sa hannu ya jawo tsohuwar ajiyarsa a cikin tsohon akwatin da ya zo da shi tun daga dawowarsa daga ƙasar waje. Hannu na rawa ya buɗe fudu wasu hotuna. Mace ce mai ƙananan shekaru, ta ci riga da wando. Gashinta ya zubo har gadon bayanta. A gefenta shine tsaye yana sanye da ƙananan kaya, ya sa hannu a aljihun wandonsa. Ta sagala hannu a wuyansa suna dariya. Hoton sun ɗauka ne akan London Bridge. Haka ya dinga kallon hotunansa kala-kala. Maidawa ya yi adana su, sannan ya zauna akan 'yar kujerarsa da ke ɗakin yana zub da hawaye. Ya sani sun yi wata irin rabuwa da ita, kamar yadda ya sani sun rabu ne tana da juna biyu. Sai dai kuma labarin abin da ta haifa bai riske shi ba, amma bai san ina take ba, ina zai ganta, balle ya nemi gafararta. Sun riga da sun goga junansu baƙin fenti. Kuka yake, shekaru sama da 30 abin da ke cin zuciyarsa kenan yana na ƙurƙusarsa. Ya san shi mai laifi ne, damuwarsa kenan ta shekara da shekaru. Da kyar ya daure ya share kukansa. Fitowar da zai yi falo ya so maganin bibbiyu, ƙarshe ya zube tsakanin ɗaki da falo. Daidai nan babu Hindu ta sawo kai falon da sallamata. Ganin baya falon ta juya, dan dama magana take so su yi. Ta tabbata bayan gida ya zagaya. Jikinta ya bata mutum ne kwance a tsakiyar ɗaki. Ta juyo domin tabbatarwa, ganin kamar injiniya ya sanya ta saurin ƙarasawa. Ai kuwa shi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bello! Bello! Tana jujjuya shi tana kuka. A guje ta fice ta dawo tsakar gida. Ganin ta haka su Abulla suka miƙe. Ku kira malam, ga Bello ya faɗi. Jin wannan ya tashi hankulansu. A guje Yusuf ya sheƙa ya kira malam. Sai gashi nan tare da su Lawali. Mota aka sa shi suka fice asibiti. A ɓangaren Adam kuwa, dukkanin wani bayanai ya tattaro ya yi wa Hashim akan maganarsa ta aure. Da kyar da su ɗin goshe nasarar shawo kansa. Kada kuma na ji wani zance daga baya, ka cika alƙawari, da zarar ka samu ka kawo ai maganarta. Da murmushi Adam ya dube shi yana ɗan shafar sumar kansa. Zan cika da yadda Allah. Daga haka suka yi dariya. Kiran wayar Hashim da aka yi ta ɗauki hankalin Adam daga gare shi zuwa ga su Humaira da ke gefensa, suna wasan lido a wayar Anti Kalisa. Ya shagala wurin kallonta sai jin salatin Hashim yayi, wanda ya haɗa da miƙewa tsaye lokaci guda. Gana haka gaba ɗaya yaran suka kalle shi. Lafiya? Adam ya nemi sani. Baba injiniya ne bai da lafiya, suna asibiti yanzu haka. Salati suka yi. Hashim ya ƙarasa ciki yana sanar da Umma. Gaba ɗaya suka ruɗe. Tare da Umma da Adam suka wuce, sai Shirim suka bar Anti Kalisa da yara. Malam da Lawali suka so magani sun yi cirko-cirko a ƙofar ɗakin da injiniya ke ciki. Suna ƙara sa Hashim ya nemi sanin abin da ya faru da injiniya. Ina za mu sani Hashimu? Hindu ce ta riske shi a sume. Yanzu dai muna jira mu ji yadda likita zai ce. Sai a sana hankalin Umma ya kai ga babu Hindu da ke zaune gefe akan benci tana matsar kwalla. Kasa haƙuri ta da zaman gidan ta biyo su malam. Ƙarasawa ta suka gaisa game da fatan Allah ya ba malam lafiya. Adam kuwa ji yake kamar ya shiga ya gani. Yana ƙaunar mutumin, san ba shi da matsala. Ba jima likita ya fito, gaba ɗaya suka yi kansa.
Hannu ya ɗaga musu yana murmushin rage musu damuwa. Ku kwantar da hankalinku, ya farfaɗo. Yanzu dai mun masa allura ya samu bacci. Waye makusancinsa a nan? Da ɗan murmushi malam ya amsa, dukkan mu makusantansa ne. Likita ya jinjina kai gami ga kai duba ga Hashim, ganin ya fi su ƙarancin shekaru, sannan kuma ba yaro ba ne. Wataƙila zai fi fahimtarsa. Ko zan iya ganin ka a ofis? To, mu je. A can ofis likita ya soma bayani. Babanka yana fama da wata damuwa wacce take ƙara yawaita a duk lokacin da ya matsa wa ƙwaƙwalwarsa da tunani. Wannan dalilin yasa abin yana barazanar taɓa mishi zuciya, wato ya jawo mishi ciwon zuciya. Tunda aka furta damuwa, Hashim ya ji dokawar abu a ƙirjinsa. Ya dinga maimaita kalmar inna lillahi. Likita ya koro jawabin abubuwan da za su kiyaye kafin ya rubuta magani. Hashim bai ɓoye wasu malam ba, su kansa abin ya ɗan razana su. Malam Kabiru ya jima yana zargin hakan. Ya jima yana ganin damuwa sau da yawa a fuskar ɗan uwan nasa, musamman idan zai tuno da rayuwarsa ta London. Nan da nan zai tashi hankalinsa ya dinga tambayarsa da gaske za a yafe masa zunuban da ya ɗauka a can? Don yana hana shi ire-iren kalaman. Har akwai radda ya ce mishi, wai ni Bello da ka je can ɗin shirka kai? Ko kuwa rai ka kashe ka gudu? Faɗa min takamaiman laifin da ka aikata. Sai da ya rantse mishi akan bai aikata ko ɗaya a ciki ba, sannan hankalinsa ya kwanta. To har suka tashi daga wannan zaman bai ji damuwar Bello ba. Bayan kwana 3, ta yi jifa da waya ta gefe tana miƙewa tsaye, nan da nan kishi ya kaɗa ƙwayoyin idanunta. Inna ce ta kira ta akan sai dai ta yi haƙuri, don a cewar gagar Badau babu abin da zai sa a fasa auren Halima da Hayat. To kusa a ɓangaren Hajiya Murja ma, duka haka ta samu amsa daga bokayenta. Sai wani guda ɗaya da ya ga sun matsa ne ce musu zai san abin yi. Ya daidai da fitowar Hayat daga wanka, sanye da doguwar jallabiya da tawul a hannunsa. Goge jikinsa yake yana kallanta. Kusan kwanakin nan duk abin da ke faruwa kenan gare ta. Ƙarasa ya zauna a gefen gado, ta riƙe hannunsa gam. Ya zan yi Hayat? Wata za ta shigo cikin rayuwarmu babu yadda na iya. Ya zan yi? Ka bani shawara. Ya rungume ta na 'yan mintoci yana shafa bayanta kafin ya ɗago kanta yana mai riƙo haɓarta. Haba Salma, wai me zai dame ki akan abin da baya gabana? Me yasa zaki tada jijiyoyin wuyanki? Damuwar nan bana son ta. Ta sauke ajiyar zuciya, hawaye har ya silalo daga kwarmin idanta. Kafin ta ce wani abu wayarta ta yi ƙara, kusan lokaci guda suka dubi wayar. Hayat ne ya miƙe ya ɗauko a ƙasa. Sunan da ya gani ya tabbatar masa Halima ce, maimakon ya ɗauka sai ya miƙa a Salma. Idanu ta zaro tana duban sikirin ɗin, sai kuma ta kara waya a kunne. Me kuma ya faru? Menene? Ina ce mun yi da ke sai nan da sati. Dariya Halima ta yi. Ina laifin wanda ya tunasar da kai? Ai ba shi da laifi Salma. Da haka tuni nake miki da kuma gargaɗi da babban murya. Ni ba kanwar lasa ba ce. Wallahi sai kin gwammace kiɗa da karatu muddin kika yi ƙoƙarin salwantar da rayuwata, dan ba yau na san ki ba, kar ta san kar. Salma ta dubi Hayat wanda yake sauraro zuciyarsa na tafasa. Zai yi magana ta yi azamar toshe bakinsa da hannu, gami da girgiza masa kai. Naji, zan kiyaye. Shi kenan kawai abin da ta faɗi, daga nan ta katse wayar. Kar ka faɗi wani abin. Na faɗa maka abin da ta yi kwanaki. So kake ta koma ta ce da Sajiya gadon ba na Fu'ad ba ne? Ko so kake ta ce mu muka kashe Haisam? Ka kwantar da hankalinka. Zan san abin yi a tsanake. Hayat ya jinjina kai ransa na wani irin suya. Ya tsana Halima, dan babu yadda iya ne ya danne a shariyar da ta taho bakinsa. Juyawa da za su suka ido huɗu da Fu'ad da ke tsaye cak yana kallon su, fuska a ɗaure. Gaba ɗaya hanjin cikinsu ya cure ya kaɗa wuri guda. Shikenan, ta faru ta ƙare. Mom, ina son magana da ke. Yana faɗin hakan ya juya ya fice. Shikenan Fu'ad ya ji komai, cewar Salma. Hayat ya girgiza kai. No, bai ji ba. Da a ce ya ji ciki zai shigo. Ki da yanzu ki je ki ji da me ya zo, amma ki saita kanki. Ta gyaɗa kai. Da kyar ta iya danne kashin da ke ƙoƙarin subuto mata, wanda razani da murɗawa ciki suka tunkuɗo shi. A falo ta tarar da shi a tsaye. My son. Har lokacin fuskarsa ba fara'a. Ya juyo a harziƙe, har sai da numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Lokaci ɗaya ƙaramar tusa ta subuce mata. Sai dai tana da cewar mahaifiya take a gurinsa, sai ya sassauta. Ya yi ƙoƙarin samarwa kansa nutsuwa. Please mom, please ina roƙonki, ki dinga bani time mana. A ce da sanda nake magana da ke kina wani abin daban? Yau ma na zo da niyyar ganinki, na ganki da wancan mutumin. For God's sake mom, ki bari ba na so. Salma wacce ta lamshe ido tana sauke ajiyar zuciya samun nutsuwa, ta dafa kujera. My son, har na tsorata. Na zaton wani mummunan abu ne ya faru da kai. Ya taɓe baki gami da girgiza kai. Jan hannunta yara suka zauna a falon.
Game da ma'aikatanmu ne. Salary ɗinsu ya yi kaɗan, Mom. Wannan ai mugunta ce. Na faɗa miki wannan mutumin mugu ne, kin ƙi yadda. Ta ya muna samun incomes fiye da tunani, amma a ce ba a kyautata ma'aikata? No Mom, wannan ba yi ba ne. Abin da ya matse ta ya matse ta, da haka ta miƙe tsaye. Kai dai yadda ya dace, my son, I trust you. Daga haka ta fice. Yana kira amma faɗi take, "One minute, son." Haka har ta shige ɗaki. Hayat mai jiran tsammani ta faɗa bai ji ba, a gaggauce tana shigewa toilet. Ganin haka shi ma ya fito. A falo suka yi kicibis da Fuad. Fuad ya ɗauke kai yana maida kan wayarsa. Har Hayat ya gaba ya tsinkayi murya Fuad ɗin. Your dad is sick. Yau kwana 3 kenan an yi admitting ɗinsa a asibiti. Ya dube shi. Kusan sai su watanni ba su ce da juna ukun ba. Jin ya ce mahaifinsa bai da lafiya sai ya yi tiris. Are you serious? Wa ya sanar maka? Faɗin Hayat cike da kulawa. Ba tare da ya ɗauke ido daga kan wayarsa ba ya ƙara bashi amsa. Ba sai ka san wa ya sanar min ba. Kawai dai ganin ka a nan ya bani tabbacin baka da labari. Ko da dai, ai ba damuwa kai sosai ba. Ran Hayat a ɓace ya fice zuwa sashensa. Wato har mahaifinsa ya kwanta ciwo amma a rasa wanda zai sanar masa. Dama ko wayarsa yanzu bai fiye ɗagawa ba. Shi yasa kwana biyun bai kira shi ba. Kwafaye, duk laifin wannan bawan Misrawan ne, shege mai shiga tsakanin uba da ɗansa. Yana maganar Hashim ne. Wayarsa ya ciro ya kira Malam Kabiru, don ya san duk ya fi su sanyin zuciya. Gaisuwar mutunci suka yi kafin ya ce, yanzu Malam, ashe babu bai da lafiya, amma aka rasa wanda zai faɗa min. Fi sabilillahi yanzu babu wanda ya damu da ni? Ya furta yana mai kwantar da muryarsa. Ka yi haƙuri Hayatu, ban yi zaton baka sani ba, sai dai na yi mamaki rashin ganin ka dama. Jikin Bellon ai da sauƙi, alhamdulillah. Yanzu haka yana gida don an sallame shi. Sai da ya kwana 3 a asibiti. Salati Hayatu ya kafin ya yi addu'a. Allah ya ba shi lafiya ya sa ka fara ne. Ina nan zuwa gobe. Malam Kabiru ya amsa da to, Allah ya baka iko, a gaida iyalin. Za su ji. Daga haka suka yi sallama yana mai jin takaicin Hashim. Albasa kan bata yi halin ruwa ba, ya furta a ƙasa ran shi. Har abin ya kai shi ga mance nashi tarin laifuffukan, ya take komai ya hango na wasu. Zaune suke a emergency, suna zirga-zirga da amsar marasa lafiya da duba su. Kukan wata mata ne ya ɗauki hankalinsu. Tana yi tana jijjiga dattijan mijinta wanda ke zaune akan wheelchair, kansa na fidda jini, da alama ma bai cikin hayyacinsa. Ganin haka likitoci har biyu suka yo kansu. Idan ka mutu ni ma za ka rasa ni, Bala, wayyo ni Baraka. Haka shigar da mutumin ɗaki. Za ta shiga aka dakatar da ita. Ganin haka Adam ya mai da hankali ga Dr. Fati. Dakta, don Allah ji da wannan baiwar Allah. Console her please. Ta gyara zaman gilashinta tana murmushi. To Dr. Adam sarkin tausayi. Murmushin ma bai iya yi ba. Tausayin mata ya ji sosai. Yana kallo Dr. Fati ta isa gare ta ta riƙe ta. Ki yi haƙuri, insha Allahu zai samu sauƙi. Tana kuka take faɗin, wallahi dakta daga can wurin aikinsa na gini aka kawo shi rai a hannun Allah. Wai faɗo waye. Ina zaune sai shigo min da Bala aka yi. Abin ya ba Fati tausayi. Yanzu dattijan nan ne har yake da ƙoƙarin yin aikin gini? Ki yi haƙuri, addu'a ki yake buƙata, saboda kuka ba zai amfane shi da komai ba. Ta gyaɗa kai tana sharar ƙwalla. To dakta, na daina. Sai da ta kama hannunta ta zaunar da ita kafin ta dawo ta labarta Adam abin da ya faru. Ya ƙara jin tausayinsa. Yanzu a shekarunsa a ce aikin gini yake? Wannan ai zai iya kaiwa 60. Ko bai kai ba ma to yana dab da kaiwa. Ta gyaɗa kai hannunta a harɗe tana kallon matar. Gaskiya dai kam, wataƙila rashi ne ya sa shi aikin. Fitowar likita daga ɗakin ne ya ɗauki hankalinsu. Ya dubi matar. Ke kika kawo wannan dattijan? Ta miƙe da sauri tana gyaɗa kai. Eh, ni ce likita. Ok, biyo ni. Ta bi shi har inda su Dr. Fati ke zaune. Bayan sun zauna ya dube ta. I'm sorry, yana buƙatar gwajin ƙwaƙwalwa, saboda gaskiya kansa ya bugu. Haka nan ba wani abin tashin hankali ba ne sosai. Insha Allah muna sa ran farfaɗowarsa. Sai dai dole a yi masa gwajin sakamakon buguwar da kansa yi. Za ki je yanzu ki buɗe muku fayil, daga nan sai ki kamun ina jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu likita har nawa ne zan kashe? O ni Baraka. Sai sannan Dr. Adam ya dube ta. Ya miƙe yana faɗin, zo mu je baba. Ta dube shi. Ganin bata miƙe ba Dr. Fati ta sa baki, sannan suka wuce tare. Shi ya taimaka mata ta buɗe fayil, suka dawo ga Dr. Ashir. Bayan ya miƙa sai ya mashi magana da harshen Turanci. I will pay for his treatment. If anything is needed, please let me know. Daga nan ya gaba. Sai bayan ya matsa daga gurin ne Dr. Ashir ke sanarwa matan.
Nan ta fashe da kuka tana ta godiya game da yi wa Dr. Adam addu'a. Washe gari. Daidai ƙofar gidan ya yi fakin. Yana fitowa daga mota suka ci karo da Hashim, wanda shi ma zuwansa kenan. Mugun kallo suka watsa a junansu kafin suka ɗauke kai. Ganin Hashim ya shige sashen injiniya, bakin ciki ya kama Hayat. Ko da a ce baban shi zai mishi faɗa, baya ƙauna ya mishi a gaban Hashim. A cewar shi ƙara raina shi zai yi, duk da basu fi sa'annin juna ba. Wannan dalilin ne sa shi ya sashen malam. Da sallama ya shiga. Fitowarta kenan daga ban ɗaki za ta shiga ɗaki. Kunnenta baya ji, hakan ya sa bata lura da shi ba. Sai dai shi da yake ƙare mata kallo. Ƙirjinsa ya shiga lugude, ya ji wani gumi na tsatsafo mishi. Juyawa da sauri ya fita yana waige. Ko shekaru nawa za a kwashe ba za ta ɓace daga idanunsa ba, ba kuma zai kasa gane ta ba. Bai ko lura da inda yake jefa ƙafarsa ba, haka har suka ci karo da Humaira, wacce dawowarta kenan daga boko. Haka ya sanadin faɗuwar filas ɗin abincinta. "Kai ka kai!" Ta furta tana ja da baya gami da dubansa. Shi ko kallo ɗaya mata ba a hayyacinsa ba ya gifta ta ya fice. Motarsa ya faɗa sai gidansa da kenan cikin garin Yobe. Ita ko Humaira ganin ta haɗu da mutum yana ta zazzaro ido ya bata tsoro. Gashi ko magana bai mata ba, ya kaɗa kai ya fice. Kamar ta ji ƙarar tashin mota. Ai bata bi ta kan flas ɗin nata ba, ta shige gidan a guje. Ya hada ke ƙoƙarin leƙowa ta duba wanda ya sallama ta ci karo da Humaira. "Ke lafiya?" Humaira na mai da numfashi tana mata nuni da ƙofar gidan. Ganin ta kasa magana ya ta ture ta ta fita wajen don ta gane wa idanunta. Sai dai bata ga kowa ba sai motar Hashim. Dawowa tai, amma tuni Humaira ta faɗa ɗakin mamata. Ya hana mitar abin da ya firgita Humaira, ta kwashe flas ɗin da abincin da ta watsar ta shigo. Sai da ta ajiye kafin ta leƙa ta tambayi Humaira abin da ya tsorata ta. Humaira ta dubi mamanta da ke sallah kafin ta amsa tana haki. "Wani ƙaton mutumi ne a zaure muka yi karo, kuma sai bai yi magana ba ya wuce, kuma sai na ji an tayar da mota, shi ne na tsorata." Abin ya bawa ya ha mamaki. Da gaske kenan gwaggo da ta ce ta ji an yi sallama. To amma waye? Faɗin ya ha a fili. Ƙarshe ta ce, "To Allah ya kyauta. Ke kuma matsoraciya. Ai da ba mutum ba ne ba zai yi sallama ba." Da haka ta fita. Sai bayan Hashim ya shigo suka labarta mishi, ya yi dariya. "Hayatu ne fa, na ga zuwansa, sai dai ko wurin baban bai shiga ba ya tafi. Me ke faruwa?" Babu mai amsa a cikinsu, da haka aka bar zancen. Hayat kuwa yana isa gida ko fita daga mota bai yi ba, ya shiga laliban wayar Salma. Hannunsa har rawa yake. Tana ɗaga ta ce, "Menene kuma?" Ya san haushinsa take ji akan zuwan da ya Yobe, alhalin suna cikin matsala. "Salma, akwai matsala. Ta dawo rayuwarmu." Cikin ɗan ruɗiya Salma ta nemi ba'asi. "Wa kenan?" Ya amsa kai tsaye. "Maryam, Maryam da kika sani, tana gidan malam." Hanjin cikin Salma suka kaɗa, kanta ya ɗaure, har ta rasa gane wani malam ɗin. Cikin rawan murya ta ce, "Waye malam?" "Malam Kabiru, baban Bilkisu." Shikenan, shikenan, mun shiga uku. Shi ne kawai abin da Salma ke nanata a gigice. Shi kuwa har ya katse kiran. Ko da ya shiga falon kasa zama yi, ya tuɓe babbar rigarsa da malam malam. Ban ɗaki ya shiga domin rage nauyin mara. Ya farfado, alhamdulillah. Faɗin Dr. Ashir yana duban dattijan mara lafiya, a lokaci guda kuma yana amsa wayar Dr. Adam da ya nemi ba'asi. Dattijan ya mishi ƙuri yana duban shi. A hankali ya soma dawowa hayyacinsa. Ba da jimawa bai tuno da yadda motarsa ta yi kwabo a titi ta faɗa can gefe. Bai manta salatin da kowannensu yake yi ba. Lokaci guda ya tuno da sadda mahaifinsa ya riƙe hannunsa gam yana kalmar shahada. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kai ni gurin babana. Ku kai ni na gan shi." Faɗin dattijan yana riƙe da kansa. Lokaci guda idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Kansa ya shiga sarawa, ya sa hannu biyu ya dafe. Ganin haka da azama dakta ya katse kiran Adam. Ya tankari dattijan yana riƙe shi. "Sannu baba, Allah ya baka lafiya." "Ina baba? Bai mutu ba? Ina ‘ya'yana da matata Nasiba?" Ja haka Dr. Ashir ya juya yana kallon nurse. "Kira min matar da suka zo tare." Da saurinta ta fita waje. Baraka wacce dama zaman jira take, ta miƙe ta shiga ɗakin. Ganin dattijan da ta kira da Bala zaune da duwawunsa, sai ta soma hamdala tana washe haƙora. "Alhamdulillah. Sannu Bala, ya jikin?" Tun shigowa ta dama idanunsa a kanta yake. Ya girgiza kai. "Sunana Buhari, ba Bala ba." Ta ji abin bambara kwai. Ta dubi Dr. Ashir, shi ma duban ta yi, kafin ya mai da hankali ga dattijan yana nazari. Can ya shiga yi mishi tambaya. "To Malam Buhari, daga ina?" Buhari ya ji tambayar kamar ta rainin hankali. Cikin hali na dauriya irin na mara lafiya ya amsa. "Haba likita.
Tunda na zo na ai na san kana da labarin abin da ya same ni. Saboda ba za ka duba ni ba da sa hannun 'yan sanda ba. Ina cikin waɗanda suka yi hatsari a hanyar zuwa Kano daga Yobe. Tare muke da babana Malam Zubair da iyalansa, sai abokiyar zaman mahaifiyata. Suna ina? Ya jikinsu? Sai a sanan da ta Ashir fahimci inda zantakan Buhari suka dosa. Baraka ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin dakatar da ita. Suna nan lafiya, ina zuwa, biyo ni baba. Daga haka ya juya ya fita. Baraka na biye da shi tana bayan Bala, wanda ya juye zuwa Buhari lokaci guda. Shi ma ƙoriye mata da idanu har ta fita daga ɗakin. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.